أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باقي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar, 30 ga watan Rajab, shekara ta 1441, da kuma shine ya zo da 13 ga watan 3 miladiya ta 2021. Majalisin mu na karatun littafin Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi. Za mu tashi hadisin Yahya ibn Musa. Imam Tirmidhi yake cewa haddasana Yahya ibn Musa. Muna magana akan babu idamu Rasulillah, babin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cin biredi da shi, irin juice da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke hadawa ko sinadari da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke amfani da shi wajen cin biredin sa. Yake cewa haddasana Yahya ibn Musa, ya samu labari, Imam Tirmidhi ya ce ya samu labari daga Yahya ibn Musa. Haddasana Abdurrazzaq qala haddasana Ma'mar an Zaid ibn Aslam عن أبيه عن عمر بن الخطاب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Umar dan Khattab Allah ya kara masa yadda yake cewa kul zaita, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce kul zaita, mu dinga shan mai, mu dinga cin mai, wadda hinubihi, sannan mu dinga shafa mai, fa innahu min shajaratin mubaraka, saboda shi mai da ya ce a ci kuma ya ce a shafa yana daga cikin itaciya mai albarka. A baya mun karanta wani hadisi da yake da wannan matanin, shine kul zaituna, mu dinga cin 'ya'yan zaitun da man zaitun, wadda hinubihi, sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu dinga shafa man zaitun a jikinmu, fa innahu min shajaratin mubaraka. Manzo Allah ya ce saboda man zaitun yana daga cikin itaciya mai albarka. Umar dan Khattab, rawi shi wannan hadisin, yana daga cikin khulafa'ur rashiduna guda huɗu, shine mutum nan biyu daga Abubakar Siddiq, daga Abubakar Siddiq sai Umar dan Khattab. Umar sunan shi Umar ibn Khattab ibn Nufail, asalin sa ba Quraishi dan garin Makka. Sannan ana masa kunya da Abu Hafsin. Al-Hafs yana daga cikin sunaye guda 99, wasu malamai suka ce yana daga cikin sunaye guda 100 da zaki yake da shi. Don haka wannan Hafs na daga cikin sunayen zaki, shi yasa ake sa Abu Hafsin. Amma Bahaushe ne suke cewa baban Hafsi, sai aka ɗauka sunan mace ne Hafsi, sai aka sa mata suna Hafsi, Hafsi, Hafsi. An ɗauka sunan ya mace ce Hafsi. Hafs a daga cikin sunaye guda 100 ko 99 da zaki yake da shi. Shine na biyu cikin Khulafa'ur Rashidun. Sannan shine farkon mutumin da aka fara masa laƙabi a musulunci da Amirul Mu'minin. Da lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke rayuwa ba a kiran wani laƙabin na Amirul Mu'minin, bai zama cikin taken ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Abubakar Siddiq haka ya kare rayuwarsa ba masa kunya ko take da Amirul Mu'minin ba. Hasali abin da ya faru, Imam Al-Haythami ya rawaito riwaya a cikin Majma'uz Zawaid, yake cewa wani mutumi ne ya zo daga ƙasar Siriya, Sham a wancan lokacin mulkin Umar dan Khattab. Da ya zo sai ya samu Abu Musa al-Ash'ari a ƙofar gidan Umar dan Khattab yana tsaye. Da shi wannan mutumin bakon ya zo sai ya ce ya Aba Musa, sai ce ya kai sahabin Annabi, aina amirul mu'minin? Ya ce ina shugaban mu'minai duka yake? Sai ce man huwa amirul mu'minin? Ya ce waye kuma amirul mu'minin? Ya ce uradu bihi Umar bin Khattab, ina nufin Umar dan Khattab mana shine amirul mu'minin. Sai ce wannan magana taka ba mu taba ji wani ya faɗa ba, da aka ja bakin kai shiru kada ka mana ba cikin addini. Sai ce to ya ba Musa al-Ashari, bari ma tambaya, alastum mu'minina? Yace shin da Allah ku ba mu'minai ba ne? Sai ce ƙwarai muna fatan cewa mu mu'minai ne.
Sai ce alaysa Umar amirakum, shin Umar dan Khattab ba shugaban ku ba ne? Yace ƙwarai Umar shugaban mu ne. Yace fa innahu qad sara amiral mu'minin. To kenan in dai haka ne Umar ya zama amirul mu'minina. Sai ce na yadda. Kaga dai masa bayani sai ya ji ya gamsu. To daga nan Abu Musa al-Ash'ari sai ya shiga gida. Ya je ya tsaya a bakin farfajiya ya sallama da Sayyidina Umar. Ya ce assalamu alayka ya amiral mu'minin. Ya ce ina amince tabbata ga shugaban mu'minai. Umar dan Khattab yana jin wannan magana sai ya fito. Ya ci kuma Abu Musa al-Ash'ari ya ce ba na son haka. Sai ce ni ma magana ba daga wajena take ba. Kaji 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 yadda muka yi da wannan mutumin. Umar ya ce daga nan ta tsaya. Ta tsaya daga nan kada ta wuce nan. To Abu Musa al-Ash'ari ya ji wani abu da ya dace da Umar din. Yau ya gaya wannan, gobe ya gaya wannan, ya suka yi kawai shikenan sai kuniya ta yaɗu da suna Umar ya bata ya kuma Amirul Mu'minin. Daga nan aka samu Amirul Mu'minin. Mun gane? Da aka shi aka fara wa farkon kuniya da Amirul Mu'minin. Sani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu girma masu daraja. Yana daga cikin gwarazan sahabbai wadda suke da matuƙar hazama a duk abin da za a yi. Idan aka ce a tara dukiya yana da himma ƙwarai da gaske. Akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina so a tara dukiya fi sabilillahi. Umar dan Khattab ya shiga gida ya raba dukiyar shi gida biyu, ya kawo rabi ya zuba a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abubakar Siddiq da ya shiga gida shi sai ɗebo duka dukiyarsa gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce ya Abubakar, me ka bar iyalanka? Sai ce na bar musu Allah da manzo. Umar dan Khattab ya ce daga lokacin na yi saranda na tabbatar da babu wanda ya isa ya riski Abubakar Siddiq a babin aikin addini. Amma duk da haka Umar yana daga cikin wanda idan aka ce a yi aiki da wuri kafin ka ankara ya riga ya yi. Sannan ba taɓa samun wani mutumi da ya fito hat ya buɗe garuruwa na kafirai da yawan gaske a zamanin musulunci ba tarihin musulunci ba irinsa. Karkashin jagorancin Khalid bin Walid, kamar da yake cikin tarjumar Khalid bin Walid a cikin littafin Al-Isaba fi tamyiz sahaba na Ibn Hajar. Ba taɓa samun mutumin da a fita ɗaya ya buɗe garuruwa 25 ba, wata ruwa ta ce 23, sai Khalid bin Walid. Kuma ya wannan aikin ne ƙarƙashin jagorancin Umar dan Khattab. Lokacin Umar dan Khattab na khalifa ya tura Khalid je wannan aikin. Da haka yana daga cikin shi yasa ke sahibul futuhat, ya buɗe garuruwa masu yawan gaske ya tabbatar da musulunci. A lokacin mulkin sa aka buɗe manyan garuruwa kamar irin su Iraki, kamar irin su Iran, kamar su Bahrain, kamar su ƙasar Italy, kamar su Spain, duk a lokacin shi aka buɗe wannan garuruwan. Sannan idan ana maganar adalci a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su adalai ne, kullum udul. Wanda ce fahimtar Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce gaba ɗayan sahabban manzo Allah adalai ne. Da haka idan aka zo ana maganar aiki na al'umma, babu wadda aka tabbatar da yana taka tsantsan matuƙa, dukkan suna taka tsantsan, amma shi nashi tsoron a fili yake, kusan tsoron sa yafi na kowa ma. Idan aka zo magana kan adalci, Umar ɗan Khattab bai yarda da nonsense. Akwai wani sarki da ya taɓa shiga cikin musulunci, kamar yadda Asadi Babu Aziz ya kawo kissan nan ga rashin tarjuma Umar a cikin Rijal Nisa Hawar Rasul na Salisu Abu Aziz, cewa shi wannan sarkin yana da sarauta babba, yana da masu kiwon da yake kiwata mutane da yawa a ƙarƙashin sa. To sai ya shiga musulunci. Da ya shiga musulunci sai ya tsammani irin abin da ake na kama karya a ƙarƙashin mulkinsa irin wannan ake a cikin musulunci. To sai yadda ki wani bawansa da sanda, wani ba wato ba bawa wanda yake sa bauta ba kenan, kamar ka ci talakansa, yadda ki wani talakansa da sanda da durra, tace sanda kwagiri. Da ya bige shi ya ce me na maka? Yace haka kawai, ban yi laifin da zaka dake ni ba ka dake ni. Yace eh. Yace ni kuma na yi alƙawari sai na kai karan ka wajen Sayyidina Umar. Mutumin ya baro ƙasar su, ya baro garin su, ya taho wajen Sayyidina Umar, ya ba Sayyidina Umar labari. Kuma dan Khattab ya ce matsalar ta zo da sauƙi, ba na ji labarin zuwa aikin hajji ba? Yace ƙwarai zuwa aikin hajji. Yace ni kuma na yi alƙawari in dai zuwa aikin hajji sai na rama maka dukan da ya maka. Tsakanin biyu zai ɗaya, ko ya baka haƙuri ko rama maka dukan da ya maka. Da aka zo ana dawafi, Umar dan Khattab sai ga ana ta banga banga ana kare wani mutumi. Shi wa kuma bayan shi ma babu kowa, sai ya ce waye wannan ne? Sai aka ce ai sarkin kaza gari kaza. Yace yawwa masha Allah, dama ina neman sa, ku kira mun shi. Da ya kira shi sai ya ce samu je ka zauna. Tunda haka yanzu ya musulunta, ga shi sai na Umar ai, tunda ya musulunta. Da ya samu waje zauna, sai na Umar ya tura ya ce a nemo masa wancan mutumin.
Aka ja ka nemo wannan talakan, sai ya ce wa sarkin, ka gane nan mutumin? Sai ya ce na gane shi. Sarkin sai ya ce me ɗinka ne? Sai talaka na ne. Akwai abin da ya haɗa ka da shi? Ya ce eh ƙwarai, na bige shi kwanakin baya da sanda sai ya gudu. Ya ce me ya maka? Ya ce babu abin da ya mun, a matsayina na sarki shugabansa shi yasa na bige shi. Sai na Umar ya ce to ka shigo addinin da ba a zalunci. Addinin musulunci bai bukatan zalunci, kuma ba a bari a yi zalunci. Ba a yadda babba ya cutar da ƙarami ba, ba a yadda ƙarami kuma ya wa babba reni ba. Inda yanzu ya maka reni da hukunta shi zan yi a nan, da haka ba zan bari ba. Umar ya ce dole ko dai ka nemi afuwar sai yafe maka, ko kuma idan bai yafe maka ba, daga nan zuwa gobe in an muka yi sallah asuba zan ba shi sanda a gaban mutane, yadda a gaban mutane a tsakiyar fadan ka ka buge shi, haka zan ba shi sanda ya rama a gaban mutanen da suke fadar ka, ganan fadar taka da kun taho ba, a gaban mutane haka zan ba shi sanda ya rama. Umar ya ce amma na baka dama daga nan zuwa asubahi gobe ka nemi ya yafe maka. Shikenan talaka ya kama gaban shi, sarki suka da dawafi. Da dare yayi sai tara tsakar dare sai tashi gaba ɗaya mutanensa fadawarsa, ya tashi sai ce ku tashi mu bar garin nan. Ya bar garin Makka. Ya ce da in wayi gari in zo ina ba wa talaka na haƙuri a gaban mutane, ko a bashi sanda ya dake ni ya rama a gaban mutane, gwandan ban musulunci. Sai ya koma ya ridda, ya bar musulunci, ya bar garin Makka. Umar dan Khattab ya ce lawaqafa, da ya kuskura ya tsaya, ya ce da na rama maka dukan da ya ko na baka sanda ka rama. Addinin musulunci babu zalunci. Shi yasa ake ce sahibul adl, mutum ne mai ƙoƙarin tabbatar da adalci. Abdullahi da Umar ya sha ba da labarin cewa Umar dan Khattab yana aikin dare a ofis da yake akan shi ne aka fara yin sakatariyar musulunci. Shi ya fara asa secretariat, shi ya prison, shi ya boca na salary, shi ya kundin tsarin mulki, shi ya office office office, shi ya komai. Sai yake cewa idan dare yayi yana aiki a cibar ɗin gwamnati, sai mahaifiyata ta aiko ni ko aka aiko ni sako daga gida ko na zo zan masa magana, ni dai ma'aikacin gwamnati ne. Kuma lokacin da zai rubuta Umar, zai rubuta Abdullahi dan Umar salary, shi wanda ya bocan asalin treasurer ko accountant din da ya bocan, sai sa dukkan muhajirun salarin su bai ɗaya, Ansarawa salarin su bai ɗaya. Da Umar dan Khattab ya zo yana duba bocan, sai ya kira shi accountant ne ya ce salarin Abdullahi dana kuma da shi rabi, rabin na muhajirun. Sai aka je aka goge salarin Abdullahi dan Umar, sai aka maida shi rabi. Abdullahi dan Umar da ya ga an zo ba da salari, ya ga an ba wa kowa kuɗi cikakke, shi kuma an ba shi rabi, sai zai samu baban. Sai cewa kaga kuɗin da aka bani, an bani rabi, kuma ga wani ma an bashi kaza ninkin nawa, wani ma an bashi ninkin nawa, wani ma. Yace ƙwarai da gaske, duk wanda ka gani an bashi ninkin naka, da ya tashi yin hijira da kafas ya tattaki daga garin Makka ya zo garin Madina, kai kuma lokacin kana yaro ɗauko ka aka yi, baka sha wahalar da suka sha ba. Idan na ba ku salari ɗaya, me zan gaya wa Allah? Na ba su riyal 1000, na ba ka riyal 1000, me zan gaya wa Allah? Su da suka da kafar su, kai da aka ɗauko ka baka sha wahalar da suka sha ba, ya za ba ka kuɗi nasu iri ɗaya? Da haka ba za a baka ba. Lokacin da zai rasu, na daga cikin wanda ya nominating ai ya ba su khalifanci har da ɗansa Abdullahi dan Umar, amma ya ce kar ku ba wa Abdullahi dan Umar sai ta ƙure a cikin mutane guda huɗu na zaɓa, sai ya zama babu yadda za a yi sai shi. Shi na zaɓe shi saboda ya zama shakundum a ilimi, shi yasa na ce a bashi. Amma ku duba, sai ba ku da alternative, ya zama last option ne shi, sannan sai a bashi. Ya ce amma dan tuni kar ku bashi. An gane? To haka yi ƙoƙarin tabbatar da adalci Umar ɗan Khattab. Abdullahi dan Umar ya ce idan na zo na samu yana da aci balbal ɗin gwamnati yana aiki, daga ya ga na shigo sai tambaye ni, tsaya tukuna, saƙon gida ko saƙon aikin gwamnati? In ya ce saƙon aikin gwamnati, sai ce to yi bayani. Zai bar a ci balbal ɗin gwamnati tana ci. Idan ya ce a saƙon gida ne, sai hure a ci balbal ɗin gwamnati, sai ya ɗauko nashi a ci balbal da ya siya da salarinsa da kuɗinsa da aka biya shi albashi, sai ya ajiye, sai ya ɗauko a shanarsa da ya siya da salarinsa, sai ya kunna. Idan sun gama maganar gida, sai ya kashe, sai ya kunna ta gwamnati. Ya ce baba ya haka? Ya ce man da ke cikin fitilar gwamnati, gwamnati ta siya ne a overhead cost ɗinta, Dan na yi aikin gwamnati da shi ba hidimar gidana ba, wannan da kuɗina na siya. Da haka ba zan je gaban Allah ya tambaye ni kananzir ko shaham shine man kitse da suke kunna shi da shi. Ba zan je Allah ya tambaye ni ya labarin man kuɗin gwamnati, Abdullahi dan Umar ya bani saƙon mamashi kaza na bashi ansa bana sakan 10, me zan gaya wa Allah? Muna ganewa? Shi yasa Umar dan Khattab ya zama yayi fici a wannan babin. Ana masa kunya da Al-Faruq, Umar Al-Faruq, mai rabe rigima. Shi kuma yadda ya samu wannan sunan Umar Al-Faruq shine akwai mutumi musulmi, wasu malamai suna cewa musulmi ne kamil imani, wasu suna cewa musulmi ne yana da nifaki, munafiki. Suka yi rigima shi da wani Bayahudi. Da aka yi rigima kuma sai zama musulmin ne ba shi da gaskiya. Rigima ta kaure ta kaure ta kaure, sai ake buƙatar yanzu a je gaban babba a yi kes. Sai musulmin ya ce ba Yahudan, wajen wa za mu je? Sai ba Yahuda ya ce mu je wajen Annabi Muhammad. Sai musulmi ya ce ba za mu je wajen Annabi ba, mu je wajen Abdullahi shugaban ku ne Yahudawa. Sai ce a'a. Ya ce mu je wajen Abdullahi bin Ubay. Sai ba Yahudan ya ce a'a, mu je wajen Annabi Muhammad. Ai kai musulmi ne, me yasa baka so a jijen shi? Ya matsa ya matsa ya matsa ya matsa ne, daga ƙarshe sai wannan musulmin ya yadda aka zo gaban Annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi, sai musulmi ya ba da statement, ba Yahudi ya ba da statement. Manzo Allah sai ya ce kai baka da gaskiya. Shi yasa Allah ya ce wala taqul lil fa'ilina fasima, kada ka zamanto mai ba da kariya, mai husuma ga mutumin da yake maha'inci. Manzo Allah sai ya ce musulmi baka da gaskiya, ga yadda za a yi kamiyar mishi abin shi kaza kai kaza kai kaza kai kaza. Bayan Annabi ya gama kes, waye kai manzon Allah iya kes? An tashi za a tafi kawai, sai bayan an juya wa Annabi baya, sai wannan musulmin sai ce ni fa ban yarda da wannan alƙalancin annabin ba fa, ban yarda ba. Sai to shikenan, ina kake so yanzu mu ƙara zuwa a alƙalanci? Sai musulmin ya ce a je wajen shugaban Yahudu. Bai yau ya ƙi yadda. A je wajen wane ya ƙi yadda. Ya ce to yanzu bai Yahuda sai ya ce mu je wajen Abubakar. Musulmi ce a'a. Bai Yahuda ya matsa ya matsa ya matsa, daga ƙarshe da ya yadda aka zo wajen Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq bai san yadda manzo Allah suka yi da waɗannan mutanen ba, dan shi bai Yahudan bai ma ba su labarin su je gaban Annabi ba. Ya ce ya Abubakar Siddiq, kaji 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 abin da ya haɗa mu. Abubakar Siddiq ya yi hukunci irin na Annabi ba tare da ya tambaye su ba, ya yi hukunci daidai da manzo Allah ya hukunta. Sai wannan bai Yahudan ya ce wallahi ya Abubakar ne, haka muka je gaban Annabi ma ya yi irin wannan hukunci, amma wannan musulmi ya ce bai yadda ba. Sai Abubakar ya ce to shikenan, in ya yadda shikenan, ma bai yadda ba ruwansa. Suka tashi suka tafi. Sai bayan an bar gaba Abubakar sai ce bai yadda ba. Ina za a je? Rigima rigima ta barke, sai aka caji Sayyidina Umar. Aka je Umar dan Khattab, shi ma da ya ji statement din irin yadda manzon Allah ya hukunta, irin yadda Abubakar Siddiq ya hukunta, shi ma Umar haka ya sake hukuntawa. Ai gaskiya a fili take ai. Sai wannan bai Yahudan ya ce to kaga ya Umar, da wajenka mutum na uku muka je, mun je wajen Annabi irin hukuncin ka yi, mun ji na Abubakar Siddiq irin wannan hukuncin yi, sannan ga shi kai ma mun zo wajen ka irin wannan hukuncin ka yi. Sai ce a duk kun je wannan wajajen amma duk bai yadda ba. Sai ya ce sai sa mata ku jira ina zuwa tukuna, bari shiga gida in fito in zo mu ci gaba da tattauna matsala. Umar dan Khattab da ya shiga gida, no nonsense, sai ya fito da takwabinsa a cikin rigarsa overall. Yana zuwa ta baya ta baya kawai sai ya fulle mutumin wuya. Sai ce idan har Annabi zai yi hukunci ka nuna baka yadda ba, to kai ba musulmi ba ne. An gane? Labari ‘yan uwansa da danginsa sai suka nemi wannan Bayahudan sai ya biya diya ɗan uwansu da ya kashe. Shi ko Bayahuda ya ce ba zai biya ba. Aka ce to Sayyidina Umar ya biya. Umar ya ce a je a gaya musu ba zan biya ba. ‘Yan uwan shi suka gai shi ƙara wajen Annabi cewa Sayyidina Umar ya kashe musu ɗan uwa, an ce biya diya, ya ce ba zai biya ba. Manzala sai to ya aka yi tukuna Sayyidina Umar ya kashe muku ɗan uwa, bari ji labarin. Aka ɗauko magana tiriyan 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 tiriyan. Manzala sai ya ce antal Faruq, kai ne mai rabe rigima, da ka bar shi yanzu da wajen wani zai je, daga kashe shi ka wutar da kowa.
Ba yanzu ba ya raba rigima ba, daga nan sai samo suna Al-Faruq. Sannan a lokacin jahiliya yana daga cikin mutanen da Qurayshawa idan aka zo babin maganar ƙarfi da jarumta da daraja da kima da martaba dattawa, sai na Umar yana ciki. Sannan yana daga cikin wadda idan suka yi magana dole a saurare su. Kuma sannan yana daga cikin amintattu wadda ake ce musu asifara. Asifara su ne wadda suke kai kawo tsakanin rundunar yaƙi ana yaƙi. Ana yaƙi ɓangare da ɓangare, sai a ce to waye za a aika ya gaya su wani saƙo, waye za su ba shi saƙo ya zo ya gaya mana. Saboda amincinsa da amintuwarsa aka ɗaura mishi wannan aikin. Sannan yana daga cikin umarai guda biyu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga roƙon Allah, ya Allah ka ƙarfafa addinin musulunci da ɗaya daga cikin umarai guda biyu. Umar ɗan Khattab na ciki. Ya musulunta kamin hijira da shekara 5. Kaga ya musulunta kamin hijira da shekara 5. Sannan dukkan yaƙe-yaƙen da Maki sallallahu alaihi wasallam ya tun daga Badar har zuwa na ƙarshe gaba ɗaya ya je. Mutum ne wadda bai zama ɗan zaman kashe wando ba, bai zama alambo ta gabai ba, bai zama sakare soko shashasha ba. Umar ɗan Khattab attajiri ne, mutum ne mai hada-hadan ya nemi na kansa. Shi yasa addinin musulunci bai san zama haka, ko ya za ka yi ka nemi na kanka. Musulunci baya son ka zauna kana roƙo, ka zauna kana maula, ka zauna ana baka. Musulunci baya ƙaunar wannan. Ka je ka nema na kanka, ka nema da kanka. Umar ɗan Khattab yana kasuwanci tsakanin Hijaz da Sham. Zai siyo kaya daga Syria ya kai Hijaz, ya siyo kaya daga Hijaz ya kawo Syria ya siyar. Haka yake wannan hada-hada kasuwancin, ana ya tara dukiyarsa. Sannan an ba shi khalifanci a lokacin mutuwar Abubakar Siddiq shekara ta 13 bayan hijira aka ba shi khalifanci, wanda kuma shi khalifancinsa an ba shi ne da shawarar Abubakar Siddiq. Lokacin da Abubakar Siddiq zai rasu ya ce to bayan in dai hannu ya rasu a wannan jinyar ban tashi ba, wanda ya kamata ya zama khalifa a bayana shi ne Sayyidina Umar. Da aka da shawarar Abubakar Siddiq aka ba Umar dan Khattab khalifanci. Sannan a lokacin sa aka buɗe ƙasar Syria, a lokacin sa aka buɗe ƙasar Iraki, a lokacin sa aka buɗe Qudus, aka buɗe Mada'in, aka buɗe Egypt, aka buɗe Jazira. Wannan su ne garuruwan da a lokacin suke tsokare musulmai ido, manya-manyan birane ne. To amma duk a lokacin mulkin sa, kamun ka ce yayi shekara 13 nan sai da duk yawan aikace aikacen. An gane? Sannan shine farkon mutumin da ya fara ajiye tarihin musulunci. Farko shi ya fara ajiye tarihi na musulunci. Wato abin da ya faru da ba amfani da hijiriya. Yahuda Nasarawa suna amfani da miladiyan Annabi Isa ne. An gane? To sai zamanto lokacin mulkin Umar ɗan Khattab kusan ƙarshe-ƙarshen mulkinsa, sai idan za a rubuta wasiƙa, zai rubuta wasiƙa zuwa ga sarakunan garuruwa ƙasashe, to sai ya ringa rubuta date na miladiya. Rana sai ya ce wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni gaskiya ba na son in ga ina rubuta wannan date na miladiya. Ba wai dan saboda ba kyau ba ne ba, a'a, malamai suka ce da miladiya Annabi Isa namu ne ai. An gane? Yawa, amana rasul ma unzila ilayhi min rabbih tilka rusul faddalna ba'dhum minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Da aka koda bai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja ba, amma Annabi dole bai bi shi. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Dan haka amma dai al-afdaliya wanda yafi daraja, yafi kima, yafi mutunci shine kai amfani da date din namu musulunci yafi. An gane? Amma miladiyan ma ba laifi ba ne ko ba haramun ba ne. Muna ganewa? Umar dan Khattab sai ya ce ya kamata tunda wannan Nasara suna ganin akwai abu da muke kwaikwaya, to ya za mu samu ma kuma date namu? To sai tara sahabbai akan ya za a samu kalanda na musulunci da za a dinga amfani da ita. Wasu daga cikin sahabbai sai suka kawo shawara, suka ce abin da ya kamata a yi shine amul fil, wanda ake cewa shekarar giwa, lila alam tara kaifa ala rabbuka bi ashabil fil. Wannan shekarar da wannan amul fil ya faru, Allah ya tsare garin Makka daga sharrin Abraha al-Ashram, bai ba shi dama ya shigo garin Makka ya rusa ɗakin Ka'aba ba. Wannan wani abu ne wanda duk mutum ɗan Makka ko yana da rai abin ya faru, Ko bai da rai abin ya faru, yana jinjina wa wannan abin kariyar da Ubangiji ya ba garin Makka. Da aka yi suka yi ittifaki cewa da yawa daga cikin sahabbai suka kawo shawarar cewa kamata yayi wannan hadisar da ta faru ta Amul Fil ya zamanto shine farkon date na musulunci, saboda Allah ya tsara ɗakin ne, ya tsara mutanen garin Makka, bai ma shigo garin Makka ba albarkacin za a haifo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Umar dan Khattab sai ya ce kai, to ai wannan kuma ya faru kafin musulunci, kuma wani abu ne da tuna shi zai dinga tayar mana hankali. Ko da ma Ubangiji ya tsare mana ɗakin Ka'aba, amma mu dinga tuno cewa an kawo wani hari za a rusa ɗakin Allah, kuma arne ne yayi ba musulmi ba. Ina ga idan ana ba mutane labarin zai zama babu dariya, ce arne ne yayi wani abu kuma ya zama da shi ake lissafin musulunci. Gaskiya ban gamsu ba. Sai wasu suka ce to ga shawara ta biyu, abin da za a yi shine mu maida ranar haifuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto shine ranar irgenmu na fari. To anan sai aka samu saɓani wajen tantance asalin ranar haihuwarsa da ranar watan da date ɗin. Wane ce kaza, wane ce kaza, wane ce 12 Rabiul Awwal, wane ce 13, wane ce 14, wane ce sha kaza, wane ce sha kaza. Kuma dan Khattab sai ce duk ba nan ma matsalar take ba. A lokacin da aka haife shi ai ba a san zai zama annabi ba. Ko an haife shi ne kamar da aka haifi kowane yaro. Da aka ba su zama annabi, da aka ba mu wannan ba abu ne da za mu dinga takama da tinkaho da shi, tunda ba a san me zai zama ba. Sai da bayan ya zama ne aka gane cewa ashe wannan haifuwar ga wanda aka haifo. Da haka wannan ma mu batta. To yanzu ya za a yi? Sai suka ce abin da za a yi shine mu ɗauki sulhun da fathu Makka da aka yi. Fathu Makka da aka yi ai wani abu ne mai girma a tarihin musulunci, kowa yana jinjina wannan ranar. An waye gari yau Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun shigo garin Makka, an ture gumaka gaba ɗaya da ke jikin ɗakin Allah. An waye gari ba wanda ake bauta a cikin ɗakin Allah sai Allah mai ɗakin, wanda abin nan an rasa shekara ɗaruruwa, abu ne mai girma. Kuma ɗan Khattab sai ce duk da haka wannan wani abu ne wanda ai yaƙi mun je ma da nufin mu yi umara kuma da yaƙi muka ji. Daga ƙarshe dai Umar ɗan Khattab sai ya ce abin da nake ga ya kamata mu yi shine babu lokacin da musulunci ya samu hankalinsa, musulunci ya samu kwanciyar hankali, musulmai suka samu nutsuwa, hankalinsu ya kwanta, suka samu ‘yanci, addini ya fara samun ci gaba ba ƙaƙƙautawa, irin daga lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga garin Makka ya koma garin Madina. Ni wannan ranar ita nake ganin ya kamata zamanto mana ranar irgen mu a musulunci. Gaba ɗaya sahabbai suka ittifaki, suka ce min yadda, mun yi mubaya, min yadda. Ittifakan da sahabbai aka samu. To daga lokacin da Khattab sai backdating, sai idan zai rubuta wasiƙa sai aka ɗauko irge daga ran da manzo Allah ya hijira, yau sai aka shekara ta 10 sha kaza bayan hijira, yau wani wata muna wata kaza. An gane wannan kuwa? To shikenan, wannan an gama da inda aka samu lissafin hijiriya. To amma wani wata ya kamata ya zamanto farkon watan musulunci? A yanzu haka kan ayar Muharram ne ko? Wani wata ne ya kamata ya zama farko? Wasu daga cikin sahabbai suka ce kamata ya zama Ramadana ne farko, shekara ya zama watan farko. Abin da dai Ubangiji ya faɗa a Qur'ani shine wata da 12, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Kawai abin da Allah ya faɗa 12 ne, cikin su akwai guda huɗu masu alfarma. Da haka wanne ne a cikin kamata mu ɗauka ya zama farko? Wasu suka ce Muharram, a wasu suka ce Ramadan, saboda a cikin sa akwai wani wata ibada mai girma kaza kaza kaza. Wasu suka ce a kamata ya zama Zulhijja, saboda a cikin sa akwai aikin hajji. An gane? Wasu suka ce kamata ya zama kaza. To amma daga ƙarshe sai suka ce to mu duba wannan watanni guda huɗu masu alfarman mana. Minha arba'atun hurum, Zulqaida, Zulhijja, dami Al-Muharram, uku a jere ba, sai kuma muna da Rajab Mudar ba, Zulqaida, Zulhijja, Al-Muharram a jere su uku ayi. Sai ce to yanzu abin da za mu shi, tunda muna da wayannan watanni guda uku sun zo a waje ɗaya, ga ɗaya kuma ya bambanta, shi yana gaban su. To abin da za mu shi ne idan muka ɗauki guda biyu Ya zama za mu saka date ɗinmu ya zama yana tsakanin watanni masu alfarma ne. In aka yi Zulqaida, aka yi Zulhijja, sai a samu watan farko da za a fara kirge shi ma na cikin ashhurul hurum. Kenan farkon kalanda mu sai tana tsakanin watanni guda biyu masu alfarma, wadda mun ba da biyu a baya, muna da biyu a gaba, tsakiya za mu datsa. An bar Zulqaida a baya, an bar Zulhijja a baya, yanzu wannan wadda za mu fara shi yana ciki dama. Yanzu kaga an samu ɗaya biyu a gabansa, da aka shi a da tsakiya. Wannan yasa Umar dan Khattab ya hukunta cewa al-Muharram ya zama shine. Duk da wannan akwai wasu bangan da malamai suka kawo daban kan wayannan qadiyatin ta da aka samu wannan, amma wannan shine abin da yafi shahara wajen malaman tarihi. To da kuma dan Khattab shine farkon mutumin da ya fara tabbatar da watan abin nan watan musulunci na hijiriya. Sannan shine farkon mutumin da ya fara samar da treasury account na gwamnati, ya fara samar da baitul mali. Baitul mali shine treasury, anan ake tara dukkan dukiyar da ake samowa na ganima. An samu nan za a tara, fai'u nan za a tara, annaflu nan za a tara, in an karɓo revenue nan za a tara, idan an karɓo jizya a nan za a tara, a nan ake tara kuɗaɗe da komai da komai da aikace aikace. Shi ya fara samar da wannan baitul malin, ana ake tara abinci, ana ake duk wasu aikace aikace. Sannan shine kuma shi ya ba da oda na gina ƙasar Basra da kuma ƙasar Kufa. Lokacin da aka je aka yi yaƙi aka kafa garin, to ya ba da kwangila, ya ba da contract na a gina gidajen da musulmai za su zanna domin karantar da mutanen garin, a gina masallaci, a gina duk abubuwan da gwamnati ke bukata, kamar aka yi sub government a can, bari da akwai gwamnati babba a garin Madina. Sannan shine farkon mutumin da ya fara tsare-tsaren aikace-aikacen da ka sani na file-file. Shi ya fara samar da files, aikace-aikacen a tadawin, aikace-aikacen gwamnati da za a zai ma akwai files a ofishinka, za a dinga documenting komai, za a dinga rubutawa kuɗin da ya fita, kuɗin da ya shiga, duk abin da kai a lokacin mulkin Umar. In dai kana gwamnati, kana da office, to sai kai documenting. Shi yasa duk khalifa da suka zo a bayan sa aiki bai ba su wahala ba. So duk record da suke bukata, Umar dan Khattab ya sa daga an yi documenting, ba abu da kai. Wanda akwai kuma waƙa farkon musulunci ba a wannan rubuce-rubucen. Za ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce, ya manzo Allah, gidana babu abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, to shiga baitul mali a ɗebo mu abinci a baka tafi. Haka mulkin Abubakar Siddiq. To amma shi da yau saboda lokacin an samu dukiya mai yawan gaske, musulmai kuma sun yi yawa, garuruwa da yawa an buɗe, an samu futuhat, da aka sai zama abin ya fi ƙarfin a dinga yi da baki. Dole sai zama duk abin da za a yi sai an bi due process. Zai za ka zo ofishin da yake da in charge of wannan, ka masa bayani, a bincika, a bi protocols, a yi komai, ya zo gaban shi ya yi approving, ya yi signing, sannan a fitan maka abin. Idan an baka za ka yi a lokacin suna yin print lokacinsa, za ka dangwala tawada. In ka karɓa wa inda aka rubuta cewa an baka, za ka dangwala tawada na yatsan ka nan print ɗinka, za ka dangwala inda aka ce an baka nan, shine alama ka karɓa, ka yi signing kenan. Duk shi tsara wannan aikace aikacen. Kaga tun a wancan lokacin da ma ba a tsammanin za a yi wa gwamnati sata, ba ma tunanin za a yi wa gwamnati sata, babu, dan su kansu bai waye da wannan sace ba ma tun lokacin babu wannan ma. Amma Umar dan Khattab ya yi wannan tsare-tsaren. Sannan ya sanya hanyoyin, ya ɗauko tsarin su ne daga mutanen ƙasar Iran, da yake su mutane da tun asali dama suna da parliament, suna da parliament, suna da upper house, suna da lower house, suna da wannan tsare-tsaren nasu da yake da ɗan gari ne. To ya ɗauko wasu daga cikin tsare-tsaren sai ya zo ya tsara shi a tsarin musulunci, ya musu wasu amendment kuma. Sannan shine farkon mutumin da yau sahabbai salary, sannan kuma ya yi salary ne gwargwadon matsayinka da darajarka. Na faɗi cewa muhajirun su ne da suke da kuɗi mai tsada saboda sun haɗa guda biyu, sun haɗa alhijra wa nusra. Shi yasa Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin, sai ce wal ansar. Da haka muhajirun sun fi wahala dan sun haɗa alhijra, sun yi hijira kuma sun taimaka wa annabi. Shi kuma al'ansarawa ba su yi hijira ba, taimakon suka yi. Da haka shi tsara wannan salarin da yadda za a raba, da yadda wannan zai samu promotion. Akwai wani lokaci yana mulki, mutum ne kuma wanda yana da kula matuƙa da gaske. Wani cikin sahabbai ya taɓa zuwa ya ce masa, salarin da ake bani bai isa ta. Ce baya isan ka? Ya ce masa eh. Matan ka ne? Ya ce mata na biyu, yara na bakwai. To babu laifi, nawa ake baka? Ya ce ana bani dirhami dinari 10 ne ko eh dinari 10 a wata. Ya ce eh. Ce amma kowane wata yawanci da bashi nake rayuwa. Wa dan kaza sai to babu laifi, wannan watan mun ji korafin ka, za mu duba, za ka ga canji a bota. Tun ya ta jin daɗi.
Kaga yanzu kai mafi tsammani ƙari ba, da wata ya sai ga mai da shi dirhami 7. Da ya zo ya karɓa, sai Umar ɗan Khattab ya zo zai korafi. Umar ya ce wato ka san ba ma gane me mutum ya fi cancanta a bashi sai yana cikin aiki muna biyan sa. Wato hasali dinari 10 da muke baka asali ba haƙƙinka ba ne. Asali ba haƙƙinka ba ne. Inda haƙƙinka ne ya kamata ya satisfying ɗinka. Haƙƙinka ya kamata ya satisfying ɗinka. Inda asali haƙƙinka ake baka ya kamata ka wadatu da shi. Da ka gagara wadatuwa da shi to ba haƙƙinka ake baka ba. Yayi gungunin sai juya. Ya ce daga wannan watan bai sake cin bashi ba kuma har yana iya savings. Yanzu ya salarin ka nawa? A ba sai ce wushe wushe. Kaga da sai mu ce gwamnati a raba rabi. A raba rabi a dinga baka rabi. Matsala ta karu ko? To da yake imanin ma ba iri ɗaya ba ne. Yanzu wani an masa irin wannan hukuncin ba zai taɓa gane ba, ba zai gane ba. Sannan jikin zobansa yana da tambari. Lokacin da na kawo cewa zoban Annabi sallallahu alaihi da tambari, na kawo mutane da yawa ko wanda suke da tambari jikin zobunan su kusan mutum 15 ko 17. To shi ma yana da tambari jikin zobansa. Abin da yake jikin zoban shine kafa bil mauti wa izan ya Umar. In yayi abu zai rubuga stamp, zai dangwale ta wadaka jikin zoban sai ya danna. Kaga ka danna idan zaka tsaya ka kula ka ga ya kama ko bai kama ba. To abin da yake jiki shine mutuwa ta ishe ka wa'azi ya kai Umar. Mutuwa ta ishe ka wa'azi ya kai Umar. Mutumin da fa yana da ticket na aljanna daga hannun Annabi. Manzala ya ce Abubakar fil janna, Umaru fil janna, Usmanu fil janna, Aliyun fil janna, Talhatu fil janna, Abdullah ibn fil janna, Az-Zubair fil janna. Manzala da sufu mutum guda 10 yana da ticket din da ba uban da yake kwaci. Annabi ya baka ticket din aljanna, waye yake kwaci? Babu wanda yake kwaci ai. Yana da wannan tikitin, amma duk da haka yake wa kanshi wa'azi, kafa bil mauti wa'izan ya Umar. Mutuwa ta ishe ka wa'azi. Ina babanka, ina kakanka, ina annabi. Idan kowa ba gane ya mutu ba, ka san annabi ya mutu ai. Lokacin da aka ce annabi ya mutu, faɗuwa jiri ne ya kwashe shi ya kusa faɗuwa. Ya cire takobi ya ce duk wanda ya ce annabi ya mutu yana fille masa wuya. Ya ce ba wanda ya iya controlling ina lokacin sai Abubakar Siddiq. Ya zo ya riƙe hannuna, ya karanta mun ayat da Allah ke cewa ma kana wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzillahu ash-shakirin innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Yace dai karanta mun wannan, ya ce sai na ji kaman ban taba jin ayar ba sai lokacin na gane cewa lalle annabi da Allah ya faɗa mana cewa zai mutu, da haka na yarda annabi ya mutu. Yace na samu waje na zauna na nutsu kuma na dawo hayyaci na. Da haka shi kullum mutuwa ce take isan sa wa'azi, kafa bil mauti wa'izan ya Umar. Ta yadda za ka gane mu halin da muke cikin, sai dai mu roki Allah madauki sarki rufa mana asiri. A makabarta ana binne gawa, ka kuskura wai ka ta fada cikin kabari, wannan cikin kabarin ya miƙo maka, in baka karɓa wato ta bar hannunka kenan. Wallahi azim, a makabarta za a sace waya, a makabarta za a sace takalmi, a makabarta za a sace mota, a makabarta ɗan luwaɗi zai zo ta bayan ka yana goga maka gabansa a makabarta fa. Shi kuma mutuwar ce ma wa'azi gare shi, shi Umar mutuwar ce wa'azi gare shi. Kuma na ganewa? To shi kafa bil mauti wa'izan ya Umar. Annabi ne masa laqabi da Al-Faruq, sannan manzala kuma ya masa kunya da Abi Hafsin. Sannan yaya sifar shi take? Malamai suka ce sifarsa mutum ne fari, farin balarabe, farin balarabe sosai. Sannan kalansa bai surkuwa da wani abu. Za ka samu akwai farin balarabe da yana surkuntuwa, kamar manzo Allah kan yake aminci yana fari ne yana yin jaja jaja, to shi fari ne sal farin balarabe. Sannan mutum ne dogo dogo. Sabbai sun tabbatar da duk lokacin da ya tsaya a cikin mutane, inda yana tsaye cikin mutane, kan shi kawai zaka na gani a sama, kowa yana ƙasa da shi.
Mutum ne dogo, masha Allah, kowa za ga yana ƙasa, shi kai za ka kamo kanshi a sama a cikin mutane. Da haka mushrifan ala nas, ya fi kowa tsaye cikin mutane. Sannan mutum ne wanda yana da cikakken gemu ƙwarai da gaske, yana da gemu cikakke. Sannan yana rina gashin gemunsa da lalle. Abu Lu'lu'atul Majusi wani mutum ya ɗan ƙasar Faris, ƙasar Iran, bawa ne na Al-Mughira bin Shu'ba, shi ya zo ya kashe sa da barandami, kisan gilla ya masa. Da haka da ya zo da barandamin, da ya tashi yin barandamin ma malamai suka ce baki biyu ya masa, kamar da ke littafin Al-Isaba da kuma Siratu Sahaba da kuma Rijalun Nisa da Sa'ibu Abu Aziz, duka suka ce ya zo ne da hanjar mai baki biyu. Da aka tashi yin barandamin, bakin sai aka raba shi zama haka. Da ya zo ya samu Umar a kwiɓinsa, masan kwiɓi ai nan ya caka da baki biyun da ya shiga cikin Umar, kaga akwai nama tsakiya yi, sai da ya juya wadda ya farko tun daga kwiɓin sai ya zo har cibiyarsa. Yana sallah asubahi, yana cikin karatun gwa, yana sallah asuba, aka ɗauko shi kwangila, ya zo kashe Sayyidina Umar. Amma a lokacin bai dina sallar ba, ya riƙe wajen, jini yana zuba, hanjinsa, malamai suka ce hanjinsa har ya fito waje, ya kama da hannunsa ya miyar, ya ci gaba da sallar a haka. Ya ga dai ba zai iya ba, zai faɗi, jini yana hawa kanshi, amma da yake ganawa yake da Allah, sallah yake, duk zafin ciwon ma bai ji. Wallahi a haka ya ci gaba da sallah. Sabai suka kinkime shi suka kai shi gida. Abraham ibn Auf shi ya kare shi sallah, aka kama shi aka kai shi gida. Da aka kai shi gida bai kare sallah asuban ba, ya kusa faɗuwa. Sabai suke ce masa, ya Umar, rana ta kusa fitowa, baka yi sallah ba, dan kana yin sallah kaga abin da ya same ka. Yace ƙwarai na sai la hazza fil islam liman taraka sala, babu rabo a musulunci ga duk mutumin da ya bar sallah. Zan yi. In aka ce sai as-salatu ya amirul mu'minin, ce ƙwarai araftu Allah hazza fil islam liman taraka sala. A hakan nan da wannan jinin da ya riƙe hannunsa ya tara hanjinsa dan kar ya fito, a haka yi sallah asuba, a haka yi kwana uku a gida yana jinya, hanjinsa a hannunsa, haka yake yin sallah, bai dina sallah ba, har Allah ya ɗauki rayuwarsa a ƙarshen Zulhijja shekara ta 23 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma sai kaga an waye gari kuma wani irin wannan mutanen da suka irin wannan addini, shi kuma shine abokin gabansa. Eh fa wani zai ga su ne, shi wannan ne baya so, shi Umar ne baya so. Duk irin wannan wahalar da ɗawainiyar da yayi ya tsaye da musulunci. Kusan malamai suka ce a duk cikin khulafa ba wanda kafaɗarsa ta yi biyarin lot na wahalar musulunci irin lot da kafaɗar Umar ɗan Khattab ta yi biyarin, babu shi. Kafaɗar mutum ta ɗauki wahala da nauyi ba irin wanda Umar ɗan Khattab ya ɗauka a cikin khulafa babu. Ya sha wahala matuƙa da gaske, ya wahala iya wahala. Allah kuma ya buɗan masa dukiya da arziki. Lokacin shi an samu futuhat sosai da zai ji daɗin duniya. Ya ce, ya duniya, ki je ki ruɗo ni ba ni ba, ni tsakaninmu da ke na sake ki saki uku. Eh, kaga mu yanzu muka tashi shikenan ba? Mu yanzu muka tashi auren ma nawa muke auren ta ma, igiyoyin haɗari ma muke cewa ba muka tashi auren duniya. To amma shi wallahi yake ce mata garir gairi da kanshi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ina abincin da yanzu muka gani muke samu muke ci, manzo Allah bai ci ba. Hakan nan Abubakar Siddiq ya rasu, bai samu dama da sai irin wannan abincin da muke ci ba. Yace ni na kai Abubakar Siddiq daraja ne, na kai shi kima ne, na kai shi martaba a wajen Allah ne, Ubangiji bai ba shi ba, ni Allah ya bani. Yace na sani ba dacewa ta ba ne, jarrabawa Allah yake mun. Shi ba yake faɗa ba. Yanzu kaga mu idan abu ya faru sai mu ce a ai ya kamata a bani saboda ai ni kaza ne, ai na dace a bani, ka gane ai. To amma shi ya gani yake jarrabawa ce, bai cancanta ba, dan Abubakar ba a bashi ba ya fi shi daraja, ya ce jarrabawa ce Allah ya mu. To shi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kul zaita, ku dinga cin man zaitun, wadda hinubihi, sannan ku dinga shafa man zaitun, fa innahu min shajaratin mubaraka, saboda man zaitun yana daga cikin itacuwa masu albarka. Wallahi yan uwa, idan har ka saba amfani da man zaitun kana shafawa ba, ba za ka iya amfani da wani mai masu shi. Allah, ni yanzu ya zama min jiki fa, in ban sha ba zan yi bacci ba, in dai ban shafa man zaitun ba, wallahi ba zan yi bacci ba. Yanda ka san wanda ya saba kwana a net, me kake kawo mun? Shekaran ran Alhamis ka kawo mun man zaitun.
In ban shafa ba, in ban da shi da daddare, to sai na ji na nemo. Idan ka sha ka saba shafa ka kwanta, wallahi zaka ji wato a jikinka ma kadai zaka gane cewa ya bambanta da mayi. Annabi da ya faɗi mu dinga shafawa yayi gaskiya. Idan kawai kana sha abin da zaka dinga, misali idan kana shan man zaitun ko kana ci, akwai adibul badil, Ibn Qayyim a cikin Atibul Nabawi da malamai marubuta sun yi rubuce-rubuce da yawa da researchers da yawa sun yi rubuce-rubuce kan man zaitun, olive oil, kamar da na faɗa fara faɗa satin can. Sun ce ana so a babin abinci, idan mutum zai ci abinci ya dinga amfani da man zaitun. Idan za ka haɗa salad, kowane irin salad, ko salad ɗin cabbage ko normal salad, ko wani irin ganye da za ka amfani da shi, ka dinga haɗawa da man zaitun. Yana taimakawa jikinka ƙwarai da gaske. Malamai sun tabbatar da yana taimakawa a jikin ɗan adam ma manya-manyan abubuwa, iya wanda bincike tabbatar guda 21 manya wannan, banda ƙanana ƙanana ƙanana, banda su, banda kuma wadda malamai mahukum masana masu bincike sun yi saɓani kai, duk wayannan ban ma kawo su ba, banda wanda aka yi saɓani, banda ƙanana ƙanana, wayannan manya ittifaqan guda 21, duk malaman marubuta magunguna sun yi ittifaqi kan wannan. Sannan kamar na faɗa, idan zaka sha zaitun ko zaka shafa, muna da zaitun kala uku yanzu. Akwai extra virgin zaitun, shi malamai suka fi recommending ka yi amfani da shi don shi ya undergoing factory settings. Ya ana galibi zaitun, kowane zaitun yana zuwa da oleic acid. Asali oleic acid da ke jikinsa normal zaitun kenan, kamar wadda matanmu na gida haka 'yan ƙasanmu suke ɗin nan, wannan kana sha zaka ji shi kamar kana shan engine oil. Shi yana da 3.3% na oleic acid ne kowane ordinary zaitun. To amma shi a extra virgin yana da 1% ne. Sannan virgin zaitun yana da 2%, sai kuma normal zaitun yana da 3 to 3.3% na oleic acid. Wannan shine abin da yake affecting wani lokacin kana shafa sun za kana yin baki. Za ka ga mace mata ba san shafawa ba, an yi magana ka ce ina shafa baki nake yi, ƙwarai yana sa baki. To amma wanda yake sa baki ne shine wannan ordinary zaitun ko wadda muke a gida, shi yake sa baki. Amma extra virgin ko virgin, effect ɗinsa na baki yana da sauƙi. Shi karan kanshi kuma masana suka ce shi karan kansa ordinary zaitun ɗin ko normal zaitun ɗin, akwai gyaran da ake masa ya zama wannan oleic acid ɗin ba zai yi aiki ba. Ya za ka yi? Za ka iya samun shi 75%, sai ka samu 25% habbatu sauda mai, sai ka haɗa. Kenan misali yanzu idan ka ɗebi cokali 3 na zaitun, sai ka ɗauki cokali 1 na habba, kaga kenan ya zama 75 is to 25, kenan 3 is to 1. To wannan habba ita kuma cikinta 0 ne, ita kuma tana buƙatar oleic acid ne don ta yi acting akan fatarka. To wannan habban za ta hana oleic acid ɗin yin aiki, sai kana shafawa ba za ka yi bakin ba in ma ka samu ordinary zaitun. Ko muna ganewa kuwa? Shine. Sannan abu mafi girma wadda malamai duk sun tabbatar da yana yi shine yana rage cholesterol, kitse da yake jikin mutum. Ka ci abinci ka kwanta, shi yasa ba a so. Malamai sun yi rubuce-rubuce kan lafiya, kamar Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad juzi na 3 shafi na 61 yayi magana akan abubuwan da dan adam yake kawo dan adam jinya. Manyan abin da ke kawo dan adam jinya shine in ma a samu canjin wani abu a jikin dan adam ko rashin wani abu a jikin dan adam. Wannan shine rashin lafiyar duniya. Bangare biyu ne, ko wani abu sabo ya zo jikinka wanda jikin bai so ya samu jikin, za ka rashin lafiya. Mun gane? Kamar yanzu sauro ya cije ka, yanzu wannan malaria parasite din kaga wani abu ne sabo zuwa jikinka yi, kun gane sanan za ka yi jinya. Kamar kana cin ganye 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 ganye, jikinsu akwai contamination, za ka yi typhoid. To yanzu wannan kaga wani abu ne zo jikinka sai sama jinya. Ibn Qayyim ya ce ko kuma a samu jikinka yana da wani abin da ya gino akai ko yake so amma sai ya rasa, to sai kai jinya. Haka ne ba? Idan mace ta fara makale, hannunta ya fara makale, sai a ce ne calcium deficiency. Kun kula? Kaga wani abu ne a jikin amma ta rasa, to yake jinya. To wannan shine duk rashin lafiyar duniya guda biyun nan ne, ko wani abu bako ya zo ya rikita jiki, ko kuma wani abu da jiki yake da shi kuma sai ya bar jiki. Karkashin wannan wadda abu yake zuwa ya samu jiki, shi ma Ibn Qayyim ya ce kala biyu ne. Karkashin wadda kuma jiki yake rasa, shi ma kuma ɓangare biyu ne. Yace akwai wanda yake rasa azwan, Yake rasa wata gaba, akwai wanda yake rasa wani function a jiki. Wanda yake so duba Zadul Ma'ad na shafi 61, Ibn Qayyim ya magana doguwa kusan shafi 10 kan yadda ake samun rashin lafiya. Dan haka idan mutum yana na ga abin da ke kawo matsalan cholesterol shine kitse. Cin mayukan mu haka na gida, musamman man gyada. Eh fa, man gyada da kake gani sosai fa rich of cholesterol. Shi yasa kake ganin man bumburum kowa ya kana cewa free cholesterol. Idan ka rayu akan man gyada kana gina kan cholesterol ne. Sannan abu na gaba shine ka dinga cin abinci mai nauyi kuma baka samun enough exercise. Shi yasa malamai suka ce idan baka so ka tara kitse, in dai kana cin abinci, to kana da hanyoyi guda biyu da zaka yi hana tarawa jikinka kitse. Hanya ta fari shine ko dai idan ka ci abincin ka yi ta kafin ka idan ka ci abincin ka yi tattaki na minti 15 ko minti 30, dole a samu wannan. Ka yi tafiya, ko da ba za ka yi gudu ba, ka yi tafiya na minti 30, aƙalla minti 30. To yanzu wannan abincin ba zai taru maka a jiki zama maka kitse ba. Mun ji ɗaya? Ko kuma ka dinga amfani da kayan ganye. Idan za ka ci abinci misali ka samu ganye, salad, kabeji, fruit, ka dinga sha, suna taimakawa wajen facilitating digestion. To zai sa wannan abin ba zai dinga dankaruwa a jikinka ba. Ko kuma wasu malamai suna ba da shawara akwai ganye guda biyu da suna hana cholesterol ginuwa a jikin ɗan adam, kitse din. Abu na fari shine ganyen mangwaro, abu na biyu shine ganyen gwaiba. Duk malamai sun tabbatar da wannan, masana tsirrai kamar littafin al-Atibbu fi istimal al-asr al-ashab, malamin nan ya kawo wannan. Dibbin Nabawi, malamai sun rubuce rubuce kan wannan, suka rubuce kan ganye ganye, sun yi magana kan wannan. Idan ka samu ganyen gwaiba guda bakwai ko ganyen mangwaro guda bakwai ka tafasa da safe kamun ka ci komai, kamun ka ci abinci da awa ɗaya, idan ka sha, to da iko Allah cholesterol ba zai ginu a jikinka ba. Kowanne kitsan zuciya da kake ji din ba zai ma ginu ba ma. Kuma na ganewa? To da idan kana yawan amfani da zaitun, kana sha da safe, kana sha da yamma, ko da daddare kana sha, da safe kana sha, da ikon Allah yana narkar da kitsan da ke jikin mutum. Za ka ga shi nan dai masha Allah kullum kana cin abin da ya kamata a ce ka zama gabjeje, amma kuma za ka ga ƙiban naka tana tafiya da control. Ba za ka yi narkeken ciki kana tukin mota kai kana zaune a seat tumbinka ya zauna kan siyari ba, kai kana zaune a seat yana zaune kan siyari. Za ka ga Allah ya tsare ka da wannan. Kuma na gane ba? Da aka zaitun for effect nasa mafi girma shi yana reducing, yana saukar da cholesterol. Wannan malamai cewa sun yi bincike kan wannan sun tabbatar. Kana iya shan mansa, kana iya cin 'ya'yansa, kana iya tafasa 'ya'yan shi ka sha. Yadda ake tafasa 'ya'yan zaitun, ba black currant ba fa, wannan fa ba zaitun ba ne. To kada mu tashi yanzu a karatu wannan mai gidan kamun da safe tashi ga bishe shi an mata aski. Ba wannan black currant ne, ba zaitun ba ne. Zaitun ganyen shi yadda ka san ganyen maina yake, sai dai bai kai ganyen maina girma ba. Mun gane? Wannan black currant ne. Idan za ka yi amfani da ganyen zaitun, preferably an fi so ka yi amfani da ɗanye. Kana da hanyoyi guda biyu wajen amfani da ɗanye, malamai suka ce. Hanyar da tafi kowace effectiveness shine hanyar blending. An fi buƙatar blending akan dafawa. Lokacin da kake dafa ganye, ko nawa irin ganye, akwai sinadaran da suke jikin ganye suna mutuwa. To amma yanzu idan ka samu ganye za ka isa shi a blender kamar kaɗa, ko kuma ka samu turmi ka zuba ɗanye, sai ka daka da taɓarya ya kirɓu, sai ka zuba ruwa ka macika, ka macika, ka macika, sai ka sa hannunka ka wanke hannunka, ka sa hannunka zuba ruwa, ka murtsike, ka murtsike, ka murtsike har ganyen nan siyasa ne, sai ka tace. Idan ka tace wannan ga wannan ruwan, a babin magani babu abin da ya kai shi kyau. To amma idan kana buƙatan kuma ka ajiye saboda gobe jibi, yanzu ka samu, kamun ka sake samu zai wahala fa, to kana da hanya ita kuma. Hanyar shine kana iya ka busar da shi, amma ba a busar da duk ganyen da ake magani da shi a musulunci a cikin rana, saboda zafin rana ya ɗauke wasu sinadarai masu muhimmanci a jiki. Ana busar da ganyen zaitun ne ko ganyen koma mai a cikin inuwa. Mun gane? Inuwar da iska za ta kaɗa rana, amma ba za amma zafin rana ba zai same ta ba. Da haka ana ake busar da ganye, in kan za ka yi amfani da shi ka sake amfani da shi. Sannan duk lokacin da kana da matsalan wani abu na kumburi a jikinka, duk wani abu na kumburi, duk lokacin da aka samu kumburi a jikinka, ko da pyelonephritis yanzu, pyelonephritis ba an zo zafi ba, an ce kumburin koda, koda ta kumbura, kaga mutum hankalin shi ya tashi. Shi malamai suka ce asalin ba ciwo ba ne, an gane? Shi ya ga cewa abin nan, malaman musulunci suna ce masa a takbiratul kalli, alkalli ita ce koda.
To kumburi na koda, koda ta kumbura, asalin shi ba ciwo ba ne suka ce, saboda kawai kamar yanzu ƙarfe, yanzu misali wannan a ce ƙofar nan ƙofar ƙarfe ce, idan aka yi rana ta ji rana ne za ta yi, za ta kumbura ba? Daga lokacin da kuma gari ya sanyi za ta ne, za ta koma. To ita ma koda haka in ta ji zafi ne kuma babu isasshen ruwa, to sai ta samu kumburi. In ta kumbura sai a ce ka dinga shan ruwa da yawa, ka dinga zama a cikin zafi, ko ka dinga shan antibiotics, ka dinga yin waye, zai mai da ta baya. Idan ka samu man zaitun kana amfani da shi, ko ganyen zaitun kamar yadda na faɗa ɗazu kana amfani da shi, yana mayar da kumburin ƙoda baya. Amma ita malamai suka ce idan har ya zama a jikin ƙodar akwai datti, kamar yadda aka cewa dattin ƙoda ko infection ko an ga datti ko an ga waye, idan akwai irin wannan matsala, suka ce akwai hanyar da ake bi. Kana da hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, kana iya samun ganyen zaitun, ka samu farar ƙaya. Mun san farar ƙaya? Baba ne kawai na ga santa a nan. Kai kada ka santa ko? Kai ana ka gani? A haife ka a birni, ka girma a birni. Baba, amma ka santa ba? Baba, farar ƙaya. Ka san farar ƙaya? Ga ya mishi sunanta da Kanuri. Okay. Amma dai za ka santa kai din. Farar ƙaya. Eh, yau barakallahu fika. Gane da ƙauyen ku. Eh, an gane? Wannan farar ƙayar malamai sun tabbatar da a babin magani, duk malamai suka yi rubuce-rubuce kanta sun tabbatar da tana saukar da kumburi kowane iri. In dai matsala ta a jikin ɗan adam ta shafi kumburi ne, to tana janye, tana mai da kumburi. An gane? Kumburi fa, duk wani abu da kumburi ne ya faru, to tana mai da shi baya. Sannan tana taimakawa wajen aiki mafi girma, tana taimakawa wajen bawa hanta ƙarin lafiya, tana enhancing performance na ƙoda. An gane? Farar ƙaya ana tafasa ta, amma kama a tafasa malamai suka ce za a wanke, za a yi ta ba ɗanya bace asalin ta, duk inda ganta nawa a bushe take. Za a tafasa ta, idan aka wanke aka tafasa ta, mutum yana sha, yana da matsalan hanta ko yana da matsalan koda, za ka in yana shan farar ƙaya da ikon Allah yana tafasa ta yana sha, in Allah yana samun sauƙi. Sannan a babun abin nan, idan aka samu dattin koda, suka ce ana iya samun abin citta mai yatsu ɗanya, citta mai yatsu ɗanya, a haɗa ta da celery. Celery ma? Celery. Bagadunas. A'a. Wani ganye ne haka kore, yayi kama, yau yayi kama da, za a gan shi kaman African ne ba dai. Haka yake, za a gan shi na da kaman rawu, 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 rawu haka green. An gane? Mun gane shi kuwa? Nan jikin Leventis ana sayarwa fa, daga nan sai gidan madara suna sayarwa, yawanci Wednesdays, Wednesdays, eh. Yana taimakawa ko da an samu kidney stones. Idan aka samu kidney, mutum yana da matsalar kidney stone, inda ya samu wannan, yana kirɓa shi, yana wankewa, in ɗanye ne, ya yi blending ɗinsa ya kirɓa. In ya kirɓa, ya matse, ya matse, ya matse, da safe ya sha kwaf ɗaya, da rana ya sha kwaf ɗaya, da dare ya sha kwaf ɗaya. Iya shi wannan kaɗai, in ka tafa shi, in ka haɗa shi da zaitun kana sha, yana fitar da kidney stone, bi iznillah. Wannan har likitocin zamani ma sun tabbatar da wannan. Bayan su, kafin ma zuwa na musulunci sun yi magana kan wannan. Likitocin zamani ma sun tabbatar da wannan cewa kidney stone babu wani magani da za a rubuta maka a asibiti tabbatacce wanda likita kai tsaye zai baka dama ya ce in ka sha zai fita, babu shi. Sai da baka antibiotic, sai ka ta sha antibiotic in ka yi sa'a, amma kai tsaye a ce wannan ne maganin sa in ka sha kai tsaye zai warke, suka ce babu. To amma idan kana shan wannan da ikon Allah yana mushin, zai dinga narkar da salt compound da ya accumulating din, zai dinga narkarwa, zai zo fita da ikon Allah, za a waye gari babu. To shi sa malamai suka ce ana iya samun sa a babin duk wani abu da ya jawo ya samu kumburi, ana iya samun sa a hada da idan akwai datti, a hada da citta mai yatsu. Wasu suna hadawa, wasu malamai suna ce ana hada da tafarnuwa, sai tafarnuwa antibiotic ce ƙwarai da gaske a cikin musulunci. Amma suna jin kunne ba a shan cin tafarnuwa ya wuce sala 5 a yini. In ka ci sala 5 zai sama jiri, yana sa hajijiya. Tafarnuwa sama da sala 5 ba, five cloves yana jawo jiri, yana jawo jiri. Mun gane? Kawai da kuke sallah. Allahumma salli. Koti? To a lokaci ya wuce. Kuma muna da magana da yawa akan zaitun. Mun faɗi guda biyu ne kacal, sai dai sati mai zuwa mu faɗi guda 19 da yadda za a yi amfani da su a babin magungunan Allah yadda. Allahumma salli ala Muhammadin. Kuma za mu zo magana akan hadisin gaba, magana ne, hadisi ne akan kabewa, pumpkin. Ita ma tana da magunguna da yawa a cikin musulunci.
Manya manya magungunan su kuma guda 10 ne, su ma malamai sun lissafa a cikin littafan su. Allah da zamu ji sati mai zuwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa.